Alhaji Murtala Sule Garo, wanda ya jawabinsa ta bakin daraktan ɗaukar ma'aikata da ba da horo na ma'aikatar, Alhaji Usman Mai Kano, ya bayyana cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu ta la'akari da yadda ake ilmantar da mahalarta irin waɗannan tarurrukan kan abubuwa masu tarin yawa tun lokacin da aka fara waɗannan bitoci fiye da shekaru 2 da suka gabata. Alhaji Murtala Sule Garo ya ƙara cewa ma'aikatar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tunasar da ma'aikatanta akan dabarun gudanar da aiki da nufin ganin sun yi gogayya kafaɗa da kafaɗa da takwarorinsu da ke sauran sassan wannan ƙasa. Da ya juya kan bitar ta kwanaki 2, ya bayyana cewa manufar ita ce a wayar da kan mahalarta bitar matsalolin da ke tasowa wajen ɗaukar mataki da kuma yadda za a magance hakan a majalisunsu kamar yadda tsarin yake a sauran sassan duniya. Ya ƙara cewa a wasu lokutan ana samun rikici a matakan ƙananan hukumomi akan harkokin da suka haɗar da na kuɗi da sauran makamantansu. Hakan a cewarsa ya wajaba akan shugabannin su yi amfani da ɗimbin basirarsu wajen shawo kan irin waɗannan ƙalubalen. Alhaji Murtala Sule Garo ya hori mahalarta bitar da suka haɗar da shugabannin ƙananan hukumomi da makansu da daraktocin harkokin mulki da ma'aji-ma'aji da manyan jami'an harkokin yau da kullum da su kasance sun nutsu yayin gudanar da bitar da nufin ganin sun amfana da ga abubuwan da za a gabatar. Da yake jawabi a madadin shugabannin majalisun ƙananan hukumomi da mataimakansu, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kibiya, Alhaji Alkasin Shike, ya ba kwamishinan na ƙananan hukumomi sabida namijin ƙoƙarinsa, sannan ya alkawarin yin amfani da ababen da suka koya a gurin bitar wajen juya akalan majalisun ƙananan hukumominsu. A jawabansu, ma'ajin ƙaramar hukumar Rimin Gado da kuma babban jami'in harkokin mulki kin ƙaramar hukumar Gabasawa, Malam Abdullahi Ibrahim da Malam Ado Dan Azumi, bayyana bitar suka yi da cewa za ta zaburar da su wajen ɗaukar matakai akan harkoki masu tarin yawa a majalisun ƙananan hukumominsu. Ana sa ran kammala wannan bita ranar Laraba da gabatar da makaloli. Isiyaku Ibrahim ɗauke da rahoton.